Girmama wannan yaro na daga cikin girmamawa a kawo maka abinci a rana sau uku. Na daga cikin girmamawa in ka tashi mata ta gyara maka bedsheet ɗin ɗaki. Matanka in ka tashi akan gado kana dawa kuma in zaka kwanta da dare, ko a canza bedsheet ko kuma wannan bedsheet ɗin a gyara shimfiɗi, na daga cikin girmamawa. Na daga cikin girmamawa mata idan ka dawo gidanta ta aje maka food flask yana ƙyalli kamar an mishi polish, kamar an mishi fenti da auto base, yana ƙyalli. Bayan ta aje maka ga jug, sannan ga tambulan tambulan, wato suna ƙyalli, an yi polish ɗin shi, ga tissue paper ko sa'an nan ga tissue table, sa'an nan ga fork, ga knife ko sa'an nan ga teaspoon ta aje maka. Na daga cikin girmamawa ta samu wato wani sprayer wanda za ta fesa a cikin ɗakin ya zama yana ƙamshi bayan an shirya abincin. Iyayenmu na da, bayan an aje wannan abincin sai a ɗauko tuma ƙasa, wani saƙi ne, sai a rufe abincin a sama, sai a rufe shi, sai ka ga yana wato kana buɗewa ma wato sai kawai ka ga lokacin ne zaka gane wani irin kalan kwano ne aka saka abun a ciki. Ka wannan girmamawa ne, kana buɗewa sai ka ji tasurrun nazirina. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce girmamawa na daga ciki a aje maka kayan ciye-ciye ko wato ko fruit juice ko kuma juice drink kala-kala a aje maka. Wannan duk girmamawa ne. Na daga cikin girmamawa wato kada a maka magana mai gautsi. Mata in za ta ma magana ma mijinta, "Haba darling, haba sweetie, haba," da golden voice za ta yi magana. Kar ta ce "Haba boy." Ba ga ta gaya masa, wato ta yi filtering muryarta, ta tace muryarta, ta gaya mishi magana mai daɗi. Ina fata an gane. Saboda haka sai.